أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna nan cikin karatunmu dangane da abin da ya shafi alamat na aksam ɗin kalima, kamar yadda malam ya gabatar, wato bayan raba kalima zuwa ga suna da fi'ili da harafi, idan ba a manta ba cikin karatuttukanmu da suka gabata, malam ya raba kalima cewa ta rabu gida uku. Muna da al'ism, muna da alfi'il, muna da alharf, ko kamar su ne kasa-kashen da muka raba kalima zuwa gare shi. Cewa to ko alkalam nahwiyan a wajen malaman nahawu cewa ya kasu zuwa ga waɗannan aksam ɗin ne guda uku: al'ismu wal fi'lu wal harf. Malam ya fara mana magana dangane da abin da ya shafi alamatul ism, yake cewa fal ismu yu'rafu bil khafdi wat tanwini wa dukhul al alf wal lam wa huruf al jar, ko huruf al khafd, kamar yadda malam ya ambata alamomi guda huɗu. Kuma alhamdulillah, cikin karatutukanmu da suka gabata mun yi magana akan waɗannan alamat ɗin mufassilan. Kowanne mun ɗauke shi mun yi magana a kansa, ma'anansa lugatan da ainihin ma'anansa nahwiyan a wajen malamai na nahawu. Idan ba a manta ba, karatu na ƙarshe mun tsaya dangane da fi'ili, alamatul fi'il. Malai yake cewa wal fi'lu yu'rafu bi qad was sin was sawfa, ko wal fi'lu yu'rafu bi qad was sin was sawf wa mene wa ta'i ta'nith as-sakina. Wa'annan su ne alamatul fi'il. Muka ce wa'annan alamomin da malam ya kawo alamomin fi'ili ne umuman, ba yana nufin alamat fi'il madi ba ne ko fi'il mudari. Shine abin da ne mana ishara in za mu tuna ƙarshen darasin mu da muka gabatar, cewa wa'innan alamat ɗin guda huɗu, sinun da saufa da qad da ta'ut ta'nith as-sakina, alamu ne na fi'ili mutlaqan. Wannan fi'ilin kuwa sawa'un kana madiyan aw mudari'an. Daga wato wannan fi'ilin ba bambanci zamto madi ne ko mudari'i. Daga baya zai zo ya bayani cewa waɗannan alamomin sun yi ishtiraki, akwai waɗanda a cikinsu sun keɓanci fi'ili madi kamar abin da ya shafi qad, akwai wanda suka keɓanci fi'ili mudari'i kamar sinun da saufa, akwai wanda aka yi ishtiraki a cikinsu, afwan, wanda ya keɓanci fi'ili madi ta'ut ta'anith as-sakina ne, wanda ya keɓanci mudari'i sinun da saufa, wanda aka yi ishtiraki a cikin safa shine ainihin harafin qad. Dukan sun yi ishtiraki a cikin harafin qad. Wannan shi zai zamto karatunmu ne yau insha Allah. Malik yake cewa wa aqulu yatamayyazu al-fi'lu an akhawayhi al-ism wal harf bi arba'i alamat. Wato suna ko a ce fi'ili yana rabuwa, ya bambanta da ‘yan uwansa suna da harafi da alamomi guda huɗu. Kaga kamar dai suna kenan, shi ma suna bambancin shi da fi'ili shine alamomi guda huɗu kamar yadda ya gabata. To fi'ili ma alamomi ne guda huɗu. Menene waɗannan alamomi hudun? Yace mata wajadta fihi wahidatan minha, duk lokacin da ka samu ɗaya daga cikin waɗannan alamomin daga cikin guda hudun nan, aw ra'aita annahu yaqbaluha arafta annahu fi'lun. Ko kaga cewa wannan yana da kyau ainihin a cikin karatun mutum mubtadi'i, mutum wanda yake karatu a farko farkon lugal Arabiya, ya fahimta ba sharaɗi ne na ismiyatu shay'i aw fi'liyatuhu a ce sai an, wato ba sharaɗi ba ne kafin wannan kaliman ta zamto suna sai ka ce ma sai ka ga ta samu alifun da lam, sai ka ga alifun da lam a jikinta, ko sai ka ga tanwini a jikinta, ko sai ka ga harful jarri a jikinta, ko sai ka ga an shigar da ainihin harfi daga cikin harful jar a cikinta. A'a, mujarradin ka ga cewa wannan kalima din za ta iya karɓan ɗaya daga cikin waɗannan ababen guda huɗu tare da istiƙaman ma'ana, wato ma'anan ya zamto ba zai sassauya ba, ma'ananta ba zai tashi daga ainihin ma'anan da ake nufi da ita ba. To wannan ainihin abin da suke misali kamar wannan bangon ko wannan allon launin safari ne misali, amma shin ba zai iya zamtowa ja ba? Yanzu dai ba ja ba ne, amma zai iya zamtowa ja yaushe? Inda za mu mushi fenti da fenti ja. Yanzu yadda ka sa mushi fenti ja ya koma allo ko bango da launin ja. Haka zalika launin kowane irin launi. Kaga kenan yana da ƙabiliya, yana da ikon da zai iya karɓan wani launin ba kawai fari ba, zai iya karɓan baki, zai iya karɓan ja, zai karɓi kowane kala. Amma dai a yanzu ba wannan fentin, yanzu fentin da ke akwai fentin fari ne. Kaga zaka siffanta shi da cewa bango mai fenti fari, amma ya zai iya karɓan baki. To kamar haka ne yayin da kaga kalman Zaid, Zaid kalma ce ba alifun da lam, ba tanwin, ba Shigan harful jar ba ɗaya daga cikin huruful jar, amma tana da ƙabiliyan da za ta iya karɓa. Aiko za ka ce mene? Ja'a zaidun, kaga ta karɓi tanwini. Ra'aitu zaidan, ta karɓi tanwini ko? Sannan mene? Marartu bi zaidin, ta karɓi harful jar kuma ta karɓi jarra. Wannan shine abin da suke nufi. Shi yasa yake cewa aw ra'aita annahu yaqbaluha arafta annahu fi'lun. Ko kaga cewa wannan kalima din za ta karɓi ɗaya daga cikin alamomin da za mu kawo, to ka sani cewa wannan kalima din fi'ili ne. Al'ula, alama ta farko malai ke cewa qad, والثانية السين، والثالثة سوف، والرابعة تاء التأنيث الساكنة. Waɗannan su ne alamomin guda huɗu: ko dai qad, ko sinun, ko saufa, ko ta'u ta'anith as-sakina, wato ta'un din mata, kaman darabat, qalat, ko qalat imra'atu fir'aun misali, ko kuma wa qalat imra'atu Imran. Kaga duk irin wa'annan misalsalan. Qalat Aishatun Ummul mu'minin, kamar yadda yake arwaya, qalat Fatimatu Zahra alaiha salam. Kaga duk irin waɗannan misalsalin na ta'ut ta'anith as-sakina ne. Malaki cewa amma qad fatadkhulu ala naw'ain min al-fi'l. Shi yasa muka ce wannan harafi ne ishtiraki, da fi'li madi da mudari sun yi ishtiraki a cikin sa harafin qad, wa huma al-madi wal mudari. Duka biyun kowanne yana daga ciki. Qad na shiga cikin fi'li madi, yana shiga cikin fi'li mudari. Kaga mene? An samu nuqtatu ishtirak na haduwan fi'li madi da mudari a cikin harafin qad. Qad sami Allahu, kaga an samu qad ta shiga cikin ko harafin, afwan, cikin fi'ili madi. Maliki cewa fa idza dakhalat ala al-fi'l al-madi dallat ala ahdi al-ma'nayayn ko ahdi ma'nayayn. Maliki cewa duk lokacin da aka samu cewa qad ta shiga cikin fi'ili madi, tambaya, tunda mun ce tana shiga madi ta shiga mudari, to me bambanci kuma ta ya za mu gane? To akwai bambanci. Idan qad ta shiga cikin fi'ili madi, to tana da ma'anoni guda biyu, kuma in ta shiga cikin fi'ili mudari'i ma tana da ma'anoni guda biyu. Magana yanzu akan madi muke yi. In ta shiga cikin fi'ili madi, menene ma'anoninta? Shine malik ke cewa dallata ala ahadi ma'anayaini, tana nuni zuwa ga ma'anoni guda biyu. Wahuma, wa'annan ma'anonin, at-tahqiqu wat-taqrib, tana tabbatar da faruwan abu, tabbatar da aukuwan abu, tabbatar da yiwuwan abu, ko kuma at-taqrib, kusanto da yiwuwan wani abu, kusanto da faruwansa, na daga cikin ma'anoninta. Ahyanan zaka ga cewa ta ba da ma'anan at-tahqiq, wa taratan ukhra, a wasu lokutan kaga ta ba da ma'anan ainihin at-taqrib, wato kusanto da wannan abu. Malaki cewa fa mithalu dilalatiha ala tahqiq qawluhu ta'ala, misalin ta dake tabbatar da cewa wannan abin ya faru, tahqiqi kenan ba taqrib ba, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala qad aflaha al-mu'minun. Qad aflaha al-mu'minun, wato haƙiƙa a nan gurin ta ifada menene? Tabbatarwa, haƙiƙa mumine sun rabauta. Qad aflaha al-mu'minun, wannan qad din tana nuna maka cewa Allah yana tabbatar da cewa ne muminai sun rabauta, shi yasa aka yi amfani da ita. Kamar misalin da muka kawo qad sami Allahu, kaga qad sami Allahu, wannan harafin qad din tana tabbatar da cewa Allah ya ji wannan maganan da suke yi ne. Wa qawluhu jalla sha'nuhu laqad radiyallahu 'anil mu'minin, haka zalika faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minin, kaga Allah ta'ala ya tabbatar da cewa ya yarda da waɗannan mu'minai din da suka yi bai'a, ko wacce ake cewa bai'atu shajara. Allah na tabbatar da cewa ya yarda da su. Wa qauluna qad hadara Muhammad, haka zalika faɗin mu qad hadara Muhammad, wato Muhammad ya halarto, ya iso. Kana magana akan wani walima, wani taro da ka gayyace shi, sai ka ce qad hadara Muhammad, haƙiƙa ya halarta, kana tabbatar mai da cewa ya halarci wannan wuri da aka ainihin gayyace shi ne. Mali ce qad safara Khalidun, haƙiƙa Khalid yayi tafiya. Wa mithalu dilalatiha ala taqrib, wannan duka akan ainihin tahqiqi kenan. Ma'ananta akan taqribi shine yake cewa qawlu muqimus salah qad qamatis salah, qad qamatis salah. Idan mai ainihin wato mai kiran sallah ya kammala kiran sallah, aka tafi zuwa ga tada sallah, zai je gurin da zai ce qad qamatis salah, kuma qamat fi'li madi ne ko ittasala bihi ta'ut ta'nith as-sakina. Kaga kenan fi'li madi ne qamat, as-sala fa'il din qamat ne. To ba i'rabi ne muke buƙatar mi ba, a'a, Wannan qad ɗin da ya ce qad qamatis sala, qad ɗin nan menene ma'ananta? Wato yana cewa ne haƙiƙa, wato sallah an kusa a tsaye da sallah, an kusa a tsaye da sallah. Qad qamatis sala, wato lokacin tsaye da sallah ya kusa, lokacin buɗe sallah ya kusa. Kuma dama in ban manta ba, da zaran mutum ya kammala ainihin iqama, me rage? Iftitahu sala da takbiratul ihram ko? Da takbir ake buɗe sallah, ana fara buɗe sallah ne daga takbiratul ihram. Kaga shi kuma daga qad qamatis sala, qad qamatis sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah zai zo. Kaga kenan yana so ya ce maka an kusa a buɗe sallah, an kusa, sallah ta kusa a tsayar da ita, saboda da an buɗe ta menene lokacin tsayar da ita ya riga ainihin an fara. To a nan gurin ta fa'idantar da ma'anan kusanto da wani abu ne, ba wai tabbatar da cewa an riga an tsaye da sallah ɗin ba, a yana kusanto da ita ne. Haka zalika faɗin ka qad gharabati shamsu, wato haƙiƙa wannan ma kaman can gurin ne. Qad gharabati shams, wato rana ta kusa faɗawa, taqribin faɗawa rana. Amma wannan yahtamilu alwajhaini ma'an, zai iya ɗaukan fuskokin guda biyu, wato at-tahqiq wa at-taqrib. Zai iya yiwuwa nan gurin qad da ma'anan at-tahqiq ne, wato tabbatarwa. Alal misali, da mutum zai ce maka da daddare nake magana, kana tare da mutum da daddare sai yake gaya maka cewa qad gharabat shams, kaga a nan gurin akwai karina haliya da ke nuna cewa yana nufin tahqiqi ne, wato rana ta riga ta faɗa, tabbas rana ta faɗa, saboda yana magana ne da daddare. Akwai karina haliya, akwai wani abu da ke ishara zuwa ga cewa ba taqribi yake nufi ba, tahqiqi yake nufi, shine lokacin da yake magana din. Sannan idan kuma yana magana ne alal misal kaman ƙarfe 5 ko 6 da wani abu na yamma, yayin da rana ya zamto ta kusa ta fada, sai ya ce qad gharabat shams. Wannan shi ma akwai karina haliya da ke nuna cewa mene yana nufin kusan nan gurin kusantowa ne, taqrib kenan. Nan wajen ba tahqiq ba ne, taqrib, wato rana ta kusa ta fada. Bambancin kenan. Ahyanan qad takan shiga cikin fi'ili madi fa afadat at-tahqiq, wa ahyana wa taratan ukhra tufid at-taqrib, wato tana iya ba da wannan ma'anar, tana iya ba da wancan, dukansu. Amma qarina haliya, siyaƙan jumla, yanda aka yi magana zai iya sa mutum ya fahimci ainihin wacce ce a ciki. Alal misali faɗin Allah qad aflaha almu'minun, cewa tabbas muminai sun rabauta. Kaga wannan akwai karina, Allah ta'ala na magana akan wasu mutane ne wanda yake ba su garanti da stamping cewa sun rabauta. Ya ci gaba da wa idza dakhalat ala fi'l al-mudari, amma an ta shiga cikin fi'li mudari fa dallat ala ahadi ma'anayaini aidan. To still a nan gurin ma tana ifada zuwa ga ma'anoni guda biyu. Wa huma at-taqlil wa at-takthir. Anan gurin kuma ba tahqiqi da taqribi ba ne, a nan ma'ana ne na at-taqlil wa at-takthir. Ko dai ta baka ma'anan cewa wannan abun na da yawa, ko ta baka ma'anan cewa wannan abun dan kaɗan ne, kamar rubba mun ɗauka a baya yake cewa wa rubba wa min ma'aniha at-taqlil. Rubba daga cikin ma'anoninta akwai kallale abu, wato karanta samuwan wannan abun. Fa amma dilalatuha ala taqlil, wato kaman a wuraren da take iya bayar da taqlili shine wannan misalin da yake cewa qad yasduqul kadhubu, qad yasduqul kadhubu. Kaga ne ce maka qad yasduqul kadhub, yana maka ishara zuwa ga mai cewa menene dan kaɗan ne zaka ga mutum da aka san makareci ne a ji cewa wata rana yayi gaskiya, wato kaɗan ne ma makareci yake yin gaskiya, gaskiyan makareci yar kaɗan ce, shine abin da yake ce maka. Wa kaga kenan yana karanta jin gaskiya daga bakin wane, daga bakin makareci. Kaga kad a nan gurin afadatut taqlil, an samu wato tana karanta faruwan abu, shine ma'anansa. Wa qawluka qad yajudu al-bakhil, marwaci, kyautan marwaci yar kaɗan ce, wato marwaci ɗan kaɗan ma yake kyauta, ba ɗan kaɗan yana ba da kaɗan ba, a'a yana daɗewa bai yi ba, shi kwata-kwata ba a san shi da kyauta ba, ɗan kaɗan yake yin kyauta, wato bai cika yi ba. Kaga a nan gurin ma akwai ƙarina haliya wanda a maganansa ke nufin cewa mene, ƙarina wacce take kalamiyya na ishara zuwa ga cewa yana nuni zuwa ga kaɗan ɗin maganan da yake kenan. Qad yajudu al-bakhil, maro wato mutum wanda aka san shi da rowa, zaka ga kyautansa ba ta da yawa, bai fiye so ɗaya kila a shekara ba, ko a shekara kaza ma a ce ya kyauta so ɗaya. Kaga an samu ƙarancin abin sosai. Wa qauluka qad yanjahu al-balid, wato shi wawa, shi ma nasarar wawa yar kaɗan ce, ba a san wawa na yin nasara ba, don haka in ma yana yi nasara ce yar kaɗan, bai cika yin ta ba. Kaga nan gurin duka tana baka ma'anan ƙarancin wani abu kenan. Mali cewa amma dilalatuha ala takthir fa nahwu qawlika qad yanalu al-mujtahidu bughyatahu wa qawluka qad yaf'alu at-taqiyyu al-khayra. Mali yake cewa Ainihin misalinsa a nan gurin shine kamar faɗinka wajen mai yawa kenan, at-takthir yake magana ba taqlil ba a nan gurin. Qad yanalu al-mujtahidu bughyatahu, mai ƙoƙari yana so da yawa yana riskan ainihin fatansa. Mutumin da yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, za ka ga cewa yana riskan fatansa. Amma wanda baya ƙoƙari kawai zauna ya shantake yana ina so ina so, za ka ga cewa ɗan kaɗan yake yin nasara, da'iman yana zaune wuri guda. Shine kamar misalin mutum ya zauna kawai yana cewa zan yi abu kaza, zan yi abu kaza. Kaga ya koma kamar babin mawaki da yake cewa wa man rama al'ula min ghairi kaddin faqad dha'a al'umra fi talab al-muhal. To kaga a nan gurin yana nuna maka zuwa ga cewa in mutum yayi ƙoƙari akan abu zai kai zuwa gare shi, amma an baya yi fa ba zai samu ba. Qad yaf'alu at-taqiyyu al-khaira, shi mutum wanda yake taqi wato mai tsoron Allah zaka ga yana yawan aikata alkhairi. Kaga a nan gurin alkhairin mutum mai tsoron Allah mai yawa an siffanta ta da cewa tana da yawa. Amma wanda yake ba a san shi da wannan siffanta tsoron Allah ba fa, alkhairinsa za ta iya zamtowa yar kaɗan. Kamar misalin shi a baya cewa qad yajudul bakhil, yake cewa wa qawli sha'ir, kamar faɗin mawaki, qad yudrikul muta'anni ba'd hajatihi wa qad yakunu ma'al musta'jil dhalalu. A nan gurin ya ba da misali dukkan su biyun sun shiga, wato akwai taqlili akwai kuma takthir. Baitin farko ya ce qad yudrikul muta'anni ba'd hajatihi, wato dan kaɗan ne duk mutum wanda yake mene, wanda yake ainihin bin abu sannu a hankali, to yana yawan kaiwa zuwa ga abin da yake nema. Idan mutum yana bin abu sannu a hankali sannu a hankali, zaka ga yana matuƙar yin nasara. Wa qad yakunu ma'al musta'jili dhalalu, amma kuma mene mutum mai gaggawa fa, to za ga cewa so da yawa yana fadawa zuwa kuskure. Kaga qad yakunu ma'al musta'jili dhalal, nan gurin kuskure an siffanta shi a matsayin yawa ne. So da yawa mutum mai gaggawa yana kaiwa zuwa ga ainihin yin hasara da kuma rashin kaiwa zuwa ga abin da yake da buƙata. Shi kuma can gurin qad yudrikul muta'anni, wato mutum mai bin abu sannu a hankali, shi ma so da yawa ainihin yana kaiwa zuwa ga bukatarsa. Wannan harafin qad kenan. Idan za mu fayyace cewa a cikin karatun nan da muka gabatar, qad ɗin nan na da ma'anoni guda biyu. In ta shiga cikin fi'ili madi tana da ma'ana biyu, in ta shiga cikin mudari ma ma'ana guda biyu. A madi tana da ainihin at-tahqiq wa at-taqrib, a mudari'i tana da at-taqlil wa at-takthir. Wa amma sin wa sawf, malai yake cewa amma sin da saufa fa yadkhulani ala al-fi'l al-mudari'i wahdahu. Kaga ya dawo bayani akan ainihin harafin da yake banci wani fi'ilin banda fi'ilin. Sinun da saufa ba sa shiga cikin madi, da'iman alama ne na mudari'i. Wa huma yadullani ala at-tanfis wa ma'anahu al-istiqbal. Sinun da saufa ma'anansu shine wato jinkirta aikin da zai zo a gaba. Fi'ili mudari'i ne amma dalun ne alal istiqbal, da albarkacin waɗannan ainihin alamomi ɗin ko wa'innan aharuf ɗin. Illa anna sin aqallu istiqbalan min saufa, malik ke cewa amma sinun ita tafi kusanto da aikin da ake da buƙata a yi fiye da saufa. Wato ainihin idan kai amfani da sinun ya danganta, idan kana so ka aiki za ka yi anjima, shin muhallinta saufa ne ko sinun? Muhallinta sinun ne, amma za ka yi aiki nan da wata ɗaya, nan da shekara ɗaya. Kaga wannan abu ne wanda ke komawa zuwa ga mene? Saufa. Haka zalika aikin dai da ba za a yi shi yanzu yanzu ba, ba za a yi shi daga bayan kammala magana ba, la'alla zai iya ɗaukan satuttuka, watanni. Kaga wannan mahallinsa saufa ne. Amma sinun fa yana ɗaukan misali nan gaba kaɗan za a yi aikin, ƙila awoyi bayan magana, ƙila kwanaki da sauransu. Malik ke cewa illa anna sin aqallu istiqbalan min sawfa, fa amma sin fa nahwu qawlihi ta'ala sayaqulu sufaha'u minan nas. Wato kaga saƙo annabi zo da shi, sai aka ce mishi yanzu nan, wato kaman kana kammalawa ne wawaye za su ce maka gashi gashi, ko su ce ba su yarda da shi ba, ko su ce maka mawaki, ko su ce maka da sauransu, maganganu iri iri. Kaga sayaqulu sufaha'u minan nas, an yi amfani da sinun ishara zuwa ga cewa amsan waɗanda kake isarwa da wannan saƙon ga saƙonka ba tazara za a samu ba, kana isar musu za su yi maka raddi. Shi yasa aka sanya ma sinun. Sayaqulu lakal mukhallafun, wato wanda suka ainihin kauce, suka kauce daga hanya, su ma za su ce maka. Kaga shi ma an sanya harafin sinin zuwa ga isharan cewa maganan ta kusa kusa ce. Wa amma saufa fa nahwu qawlihi ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. A nan gurin kaga an sa yake cewa wala saufa, saufa kuma tana ishara zuwa ga cewa a gaba ne. Wato da aka ce wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Ishara ne zuwa ga lahira, tare da cewa a gurin Allah ta'ala kusa kusa take, amma sai aka ce da sannu za mu baka. Yaushe ne? Shekara ɗaya, shekara biyu, kila ma sai an tashi daga rayuwa a cikin wannan duniya ɗin zuwa wata duniyar ta daban. Haka zalika faɗin sa sawfa nuslihim nara, wato da sannu za mu sanya su a cikin wuta. Yaushe ne? Kaga bayan mutuwa. Sai aka sanya alamun wato saufa dan ya ishara zuwa ga cewa ba ma'anan sinun take ishara zuwa gare shi ba. Da faɗin Allah ta'ala saufa yu'tihim ujurahum, wato da sannu za a biya su ladan ayyukansu da suka aikata. Kaga muminai kenan. Malik ya cewa amma ta'ut ta'anith as-sakina fatadkhulu 'ala al-fi'l al-madi duna ghayrihi. Ita kuma ta'ut ta'anith as-sakina tana keɓantan fi'ili madi ne kawai, ba ta shiga mudari'i, kawai madi take keɓanta. Wato kaga kaman sinun da saufa ne, su sun keɓanci fi'ili ne mudari'i. Ta'ut ta'anith as-sakina ta keɓanci fi'ili madi. Harafin kad kuma fa dukkan su kowanne yana iya shiga cikin sa. Kaga akwai nukta da suka rabu, akwai inda ainihin suka haɗu. Yace wal gharadu minha ad-dilalatu ala anna al-isma alladhi usnida hadha al-fi'lu ilayhi mu'annathun. Ma'anan wannan ta'ud din shine duk inda ka ganta, in dai kaga ta'ud ta'anith as-sakina, yana nuna maka cewa fi'ilin da aka jingina ma wannan ta'ud din to mace ne ta aikata aikin. Misali a ce qalat zainabun, qamat hindun. Kaga duka an jingina wannan ta'un din zuwa ga wani aiki. To wannan ta'un din na gaya maka cewa wacce ta wannan aikin mace ce ba namiji ba. Shine ma'anan ta'ut ta'anith as-sakina. Sawa'un akana fa'ila, qalat Aishatu Ummul mu'minin, kamar misalin da ya kawo, am kana na'iba fa'il, nahwu furishat daruna bil busti. Yake cewa taratan zai iya zamtowa wannan ta'un din ta zamto kaman fa'il ne, taratan kuma takan iya zamtowa a'a tana wakiltan na'ibu fa'il, wato tana wakiltan fa'il kenan. Sai yake cewa sawa'un akana fa'ila, wacce ta aikin kenan, ko ta zamto fa'il ko ta zamto na'ibu fa'il. Fa'il kamar faɗin ka qalat Aishatun Ummul mu'minin. Kaga qalat fi'ili ne madi, wannan ta'un din kuma menene? Litta'anith. Aisha fa'il, Ummul mu'minin ya zamto badal ko ainihin atfu bayan. Am kana na'iba fa'il, yake cewa ko ya zamto na'ibin fa'il, wato wakilin wanda ya aiki kenan. Shine kamar faɗin ka furishat daruna bil busti. Kaga furishat aka ce ai, wannan kuma fi'ili madi ne. Za mu fahimci cewa an gina shi ne bina'i lil majhul, ba a ce farashat ba, sai aka ce furishat. Kaga an gina fi'ilin cewa ba a san waye aikin ba. Furishat asalinsa menene? Farashat hindun darana, misali cewa wance ta shimfiɗe gidanmu da tabarma ko kafet ko na makamancin haka. Da aka goge fa'il aka mai da ainihin maf'ulun bihi ya zamto mahallinsa, sai aka ce mene? Furishat daruna. Kaga furishat fi'ili ne madi ne mabniyun lil majhul. Daruna sai zamto mene? Sai zamto na'ib fa'il marfu bil busti, wannan kuma jaro majrur. Wal muradu annaha sakinatun fi asli wad'iha. Abin da yake nufi da kasancewanta sakin shine tun asalin sanya ta wannan ta'u ta'anith din tana zamtowa ainihin a hali ne na iskani, wato ana iskanin ƙarshen ta a mai ɗauri tun a asalin sanya ta kenan. Fala yadurru tahrikuha li'aridin aw li'arid takhallus min iltiqa'i sakinain fi nahwi qawlihi ta'ala wa qalat khuruj alaihin. Wannan yana so ishara zuwa ga wani abu. Mun ce ta'u ta'anith as-sakina da'iman takan zamto menene? Ɗaurarriya, ana sa mata ɗauri. Qalat, darabat, qamat, akalat, namat da sauransu. Duk inda wannan ta'un ɗin ta shiga cikin fi'ili na madi zaka tarar da cewa an ɗaura ƙarshenta. Amma akwai wasu wurare da za mu ga cewa an buɗe ta daga iskani zuwa mene? Zuwa kasra. An yi kasran ƙarshenta. Me haka ke nufi? Shin haka na nufin cewa ba ta'ut ta'anis sakina ba ne? A'a, ya ce ta'ut ta'anis ne as-sakina, amma a nan gurin an yi ne saboda abin da suke cewa wato ainihin litakhallus min, wato saboda ai takhallusi daga mene? Iltiqa'u sakinai. Yayin da harafi guda biyu suka zo, harafi da harafi, harafin ƙarshe sakin, harafin da ya biyo bayan sa ma sakin, wato a ɗaure suke, kuma ana so a yi magana, ba za ka iya fara magana ka tsaya akan sakin ba, ko ka tsaya akan sakin kuma ka tashi akan sakin, ba zai yiwu ba. Kamar faɗin ka qalat, kaga wannan ka tsaya akan sakin, shine mene? Ta'ut ta'anith as-sakina. Sannan sai ka ce ukhruj alaihinna, wa qalat ukhruj alaihinna. Kaga ukhruj fi'ili ne menene? Wanda ya fara da mene? Hamza. Wannan hamza hamzatu wasl. Wannan hamzatu wasl din daga cikin ka'idojinta shine takan kasance menene? Sakina ce. Ukhruj alaihinna. To.
To ya za ka yi ka fara da sakinai ni guda biyu? Izal taqas sakinan, me hukuncin su? To idan aka samu cewa sakin da sakin sun yi mene? Iltiqati, sun haɗu, ana buɗe na farko littamakkun bin nutqi bis sakin ko littamakkun min nutqi bis sakin, sai ka buɗe na farko da garadin mene? Saboda ka iya laffaza wannan harafi na biyun da ya zo maka. Da aka ce wa qalat ukhruj alaihinna, yayin da aka zo cikin karatu na qira'a za ka yi wasali, za ka ce wa qalat ukhruj, sai ka mai da wannan tawun ɗin ta zamto maksura, wa qalat ukhruj alaihinna maimakon wa qalat ukhruj alaihinna. Shine abin da ainihin yake ce maka cewa wal gharadu minha lidilala ala anna al-ism alladhi usnida ilayhi lil mu'annath. Sai yake cewa fala yadurru tahrikuha li arid at-takhallus min iltiqa'i sakinain. Canza ta daga sukun zuwa kasra baya canza ta daga cewa ainihin wato ta'un ce da aka keɓance ta kawai a wannan halin na sukun. Kamar faɗinka wa qalat khuruj alaihin, da faɗinka ko faɗin Allah ta'ala iz qalat imra'atu Imran, iz qalat imra'atu Imran. Kaga imra'a shi ma suna ne wanda ya fara da mene? Hamza, kuma hamzan ya kasance mene a hali shi ma na sukun. Iz qalat imra'atu Imran, da haka aka buɗe wannan ta'un din sai kuma maksuri, qalat imra'atu Imran. Haka zalika qalata ataina ta'iin, shi ma an yi mai nafsul amaliya, wato abin da aka cikin waqalat ukhruj alaihin shine abin da ya faru ana. Malai ce wa mimma taqaddama yatabayyanu laka anna alamat al-fi'l allati dhakaraha al-mu'allif ala thalathati aqsam. Wato daga bayanan da muka gabatar maka zaka fahimci cewa mu'allif ya gabatar da wannan bayani ne don ya nuna maka cewa alamomin fi'ili guda uku ne. Na farko ya ce qismun yahtassu bid-dukhuli ala al-madi wa huwa ta'u at-ta'nith as-sakina. Qismi na farko shine wanda yake banci kawai fi'ili madi, wanda muka ga magana akan sa, ainihin ta'u at-ta'nith as-sakina. Na biyu ya ce qismun yahtassu bid-dukhuli ala al-mudari' wa huwa as-sin wa sawfa. Qismi na biyu shine mene? Wanda yake shiga yake banci fi'ili mudari'i kawai, sinun da saufa. Na uku ya ce qismun yashtariku aw yashtariku bainahuma. Ainihin kismi shine na uku wanda suka haɗu a cikinsa, shine mene? Harafin qad. Wa qad taraka alamata fi'l al-amr wa hiya dilalatuha aw dilalatuhu ala talab. Malam mai wato ainihin mai littafi Ibnu Ajurum cikin littafin sa ainihin Ajurumiyya bai yi magana dangane da alaman fi'l al-amri ba, sai magana akan fi'li madi, fi'li mudari kawai ya shiru. Sai malai ke cewa to za mu ambata maka cewa fi'li amr yana da alamomi guda biyu. Alaman farko qubuluhu, alama ta farko dilalatuhu ala talab. Fi'li amri wajibi ne ya zamto yana ishara zuwa ga mene? Neman zuwa da aiki. Ya ayyuhal ladina amanu mathalan, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala iza qumtum ila salati faghsilu. Kaga igsilu fi'li ne amri, aqimu sala fi'li ne amri. Duk waɗannan fi'il ɗin me suke nufi? Daga cikin sharaɗin fi'ili amri sharaɗa ne guda biyu. Sharaɗin farko dole ya zamto ana neman ka zo da wani aiki ne. Da aka ce mene? Aqimus sala, kaga an ce ku tsai da sallah, tsayarwa kuma aiki ne, ana da buƙatan ka tsaye da wannan aikin, kaga ya zamto fi'ilul amr. Haka zalika mene? Fa igsilu, ku wanke, kaga shi ma wannan ainihin aiki ne. Alama ta biyu qabuluhu ya il mukhataba, wato dole ya zamto yana karɓan ya'un na mata, ya zamto kamar yadda zaka ce mutum qum, namiji kenan, zaka ce mace qumi, yadda zaka ce ijlis zaka ce ijlisi, kul zaka ce kuli, da sauransu zuwa ƙarshe. Ma qabulihi ya al mukhataba aw nuna tawkid, ko ya zamto yana karɓan ainihin nuna tawkid, kaman ka ce unzuranna, unzuranna, kaga an samu nunin mai ƙarfafa magana akan ana ƙarfafa aikin da ake buƙata ka zo da shi, to da gaske ake magana akan aikin ba da wasa ba ne. Nahau qum, uq'ud, uktub, unzur. Wa'annan misalan da ya kawo kenan, wato ka miƙe, ka zauna, ka rubuta, ka kalla. Malai ce fa inna hadhihi al-kalimat al-arba'a dalatun ala talabi husul al-qiyam wal qu'ud wal kitabati wan nazar. Waɗannan kalmomi guda huɗu an laffaza su ne saboda ana da buƙatar mai sauraro ya zo da waɗannan ayyuka na zama da miƙewa da rubutu da kallo. Ma qabuliha ya al-mukhataba, tare da cewa kuma dukkan su za su karɓi ainihin ya al-mukhataba. Zaka ce qumi, uqudi, ainihin uktubi da kuma unzuri. Wato zaka ce zauna mace kenan, kuma miƙe ki rubuta ki kalla. Aw ma qabuliha nunut tawkid, kuma zaka karɓi me? Za su karɓi nunut tawkid, nunin na ƙarfafa magana. Zaka ce mene? Uqudanna. Zaka ce mene?
Qumunna ko qumanna. Sannan zaka ce mene? Zaka ce qumi, wannan ya'ul mukhataba kenan. Haka zalika shi ma unzuri, zaka ce unzuranna, unzurunna, sannan zaka ce unzuri. Wato wa'annan su ne alamomi na fi'ili amr wanda shi musannif ko mu'allif, wato shi mai littafin kenan, Ibnu Ajurum ya bari a cikin ta'alifinsa, amma mai sharhi Muhiddin Abdulhamid ya sanya dan ya zamto tatimmar fa'ida ga ɗalibi. Ɗalibi ya fahimci cewa to kamar yadda fi'ili madi da mudari suke da ainihin wato alama, fi'ili amri ma yana da alama, don haka sai ya zamto ya kiyaye. To insha Allah za mu tsaya a nan gurin, sai mu tashi cikin karatunmu na gaba, ismi na uku cikin kalimat, wato alharf kenan. Sai mu tsaya nan insha Allah tabaraka wa ta'ala, walhamdulillahi rabbil alamin.